Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa da ni'imomin da ya mana ya haɗa mu a wannan cibiya, wannan babban masallaci na Nurul Yaqin, tare da 'yan uwa, malamanmu da shugabanni da jagorori da dukkan sauran al'umma, domin gabatar da wannan darasi da muka alkawarta shi, kuma Allah ya taimake mu ya cika mana. Allah ya datar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin rayuwa duniya da lahira. Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya mana cikin mizanin ayyukan alkhairanmu. Taken darasinmu shine ka taimaki Allah ya taimake ka. Ka taimaki Allah ya taimake ka. Duk inda ka je an yi maganan taimakon Allah cikin Alƙur'ani da Sunna, to ana magana ne akan taimakon addinin Allah. In tansurullaha yansurkum. Idan kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ma'ana, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wala yansuranna Allahu man yansurhu. Allah ya ce wallahi Allah zai taimaki wadda ya taimake shi. Ma'ana, Allah zai taimaki wadda ya taimaki addininsa. Abu na farko da nake so na ja hankalina da 'yan uwa game da al'amarin addini, shi wanda ya samu kansa a cikin inuwar musulunci da imani, ba abin da yake kansa banda godiya ma Allah. Abu ne da bayi da farashi da za a iya sayansa. Rahama ce ta Allah, jin kai ne na Allah ya yarje maka musulunci a matsayin addini, ya yarje maka ka samu kanka cikin waɗanda suka yi imani da Allah. Kowane musulmi ya sani cewa, kowane musulmi ya sani cewa duk abin da ke alaƙa da addinin Allah, duk abin da ke alaƙa da Allah, Allah ba shi da bukatan komai a gunka. Duk aikin da Allah ya sa ka a kansa, shi kansa aikin Allah ya sa ka ne don jin kai da tausayinka, ba ya sa ka ne don yana da buƙatar wani abu a wajenka. Dukkan rayuwarka ka kalle ta tun daga farkonta har ƙarshenta, dukkan rayuwarka tun daga jinka, ganinka, numfashinka, dukiyarka, duk abin da ya shafi rayuwarka, wallahi ba abin da yake ƙwayar zarra da Allah yake da buƙatar wannan abun abunka, amma kai kana da bukatarsa. Wannan addini, daga cikin dalilin da ya sa Allah ya shar'anta mana addini, ya ce mu yi addini, wallahi tausayinmu Allah ya ji ya sa ya tsara mana addini ya ce mu bi. Ba don in mun yi addini zai daɗu da wani abu ba, kuma ba don in mun ƙi addini zai ragu da wani abu ba. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba, Allah ya ce sai don jin kai talikai. Tausayin mu Allah ya ji, rahama ce ta Allah, jin kai ne na Allah, sai shar'anta mana addini ya ce mu bi wannan addini. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga mutanenka ba, Allah ya ce sai don jin kai ga talikai baki ɗaya. A wani waje Allah ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Baka taɓa fatan haka ba, baka taɓa tsammanin haka ba, baka taɓa ji haka zai faru ba. An yulqa ilaikal kitab, cewa za a saukar maka da wannan littafi na Alkur'ani. Allah ya ce, manzo Allah, baka taɓa tsammanin haka ba. Wa ma kunta tarju an yulqa ilaikal kitab. Allah ya ce baka taɓa tsammanin, baka taɓa fatar za a saukar da wannan littafi na Alkur'ani gare ka ba. Kamar ya tambayi Allah ne, ya ce, to Allah, don me ka saukar da Alkur'ani? Allah ya ce illa rahmatan min rabbik, tausayi ne kawai na Ubangiji, jin kai ne na Allah. Duk abin da ke alaka da addini, ka zauna ka kalli wannan abun, shi Allah bai ɗora ka akan wannan tsarin ba wallahi sai don tausayinka da jin kansa gare ka. Kar ka taɓa kallon wani abu da sunan addini kuma ka ɗauki wannan abun wani ɗawainiya ne a kanka. Duk abin da aka shar'anta maka da sunan addini, an shar'anta maka wannan abun ne saboda riskar da rahama gare ka, amma ba wai don Allah yana da wata buƙata ce yasa ya shar'anta maka addini ba. Ya tabbata a cikin hadisin kudusi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da buwayarsa da isansa, ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu darri fatadurruni. Allah ya ce, ya ku bayina, ba za ku taɓa kai matakin da za ku cutar da ni ba. Allah ya ce balle ku cutar da ni. Akwai wadda ya fi ƙarfinka, ko yana da hanyoyin da zai iya riskar da cutarwa gare ka, amma wani dalili sai ya sa ya kame. Allah ya ce to matakin da in an isa za a cutar da ni, Allah ya ce ba matakin balle ku cutar da ni. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni. Allah ya ce kuma ba za ku kai matsayin da za ku amfanar da ni ba, balle ku amfanar da ni. Akwai wadda in yana da buƙatar ya riskar da wani amfani gare ka, ko da ta nasiha ne, sai ya maka, idan ya ga dama sai ya kame. Duk wani abu da za a amfani Allah da shi babu wannan gurbin. Allah ya ce ni balle a amfanar da ni. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni. Babu wani mataki ko matsayi da za ku kai na amfanar da ni, balle ku amfane ni. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi mutane tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har kan jariri na ƙarshe wadda daga haihuwarsa sai tashin alkiyama. A ɗauko jinnu tun daga na farko har na ƙarshe. Allah ya ce lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku. Tun ran da Allah ya shata ƙasa ya samar da halittu har ran da za a naɗe ƙasa, wa ya fi kowa tsoron Allah da bin Allah a ce wani ne? Allah ya ce to tun daga ɗan adam na farko har ɗan adam na ƙarshe, aljani na farko har aljani na ƙarshe, za ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahnku. Ma za da zalika fi mulki shai'a. Allah ya ce wannan tsoron Allah ba zai ƙare ni da komai ba. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗi, ya ce ana akshakum wa atqakum lillah.
Ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da ƙafa. Inda kowa tsoron Allahnsa zai zam kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma tun daga na farko har na ƙarshe, Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan ba zai ƙara mun komai a iko na ba, in ji Allah. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, ma na ƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ce kuma haka ba zai rage ni da komai a cikin iko na. Inda a ce kowa kamar shaidan yake, ko kowa tun daga ɗan adam na farko har na ƙarshe, mutane da aljanu, a ce kowa kangarewarsa da kafircewarsa kamar shaidan yake, ko kamar Fir'auna yake, ko kamar Abu Lahabi yake, ko kamar Abu Jahalin yake, Allah ya ce wallahi ba za ku cutar da ni da komai ba, ba zan ragu da komai ba. Yanzu akwai wanda ya isa ya siffanta da wannan sifa? Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, da su tsaya a wata farfajiya guda, tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam a tada kowa, har wadda zai zam shine haihuwa na ƙarshe, a tada kowa, mutane da aljanu, a samu wani fili a share, a haɗa kowa da kowa abun, maza da mata, mutane da aljanu. Fasa'aluni, Allah ce kowa ya tambayin bukatarsa. Fa'aitu kulla insanin mas'alatahu, ni kuma na ba ma kowa abin da ya roƙa. Ma na ƙasa zalika mimma indi, Allah ce ba zai rage abin da nake da shi ba. Ba fa ba zai karar ba, ba zai rage ba. Yanzu duk duniya akwai wanda zai tara mu a masallacin ne ce kawai faɗi abin da yake so? Kai kaɗai ma ka ishe shi. Haka ne, sai ka gaya mishi abin da ƙasar ma ba ta da shi. Allah ya ce in tun daga na farko har na ƙarshe, mutane da aljanu, za a tara su a farfajiya guda, kowa ya roƙe ni, na ba ma kowa abin da ya roƙa. Allah ya ce abin da nake da shi ba zai ragu ba. Waɗannan maganganu duka abin da Allah ke isar maka na saƙo shine shi fa bayi da buƙatar ka ta ko ta ina, bayi bukatan tsoron Allahnka, sannan kuma bayi tsoron fajircinka, sannan yana da wadata, sakakkiyar wadata da ba shi da buƙatar abun da kake da shi ta ko ta ina. Shi yasa zaka ji a cikin Alkur'ani Allah sai ce manihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya shiryu ya kintsu, Allah ya ce ya shiryu ne wa kansa. Wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha, Allah ce wanda ya bace shi ma wa kansa ya bace. In ahsantum ahsantum li anfusikum, Allah ya ce idan kun kyautata, kun mutunta, kun yi abun arziki, ahsantum li anfusikum, Allah ya ce kun kyautata ne wa kanku. Wa in asa'atum, in kun munana, fa alaiha falaha, Allah ya ce shi ma wa kanku. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi, wanda ya tsarkaka ya gyaru ya zan mutumin kirki nagartacce, fa inna ma yatazakka li nafsihi, Allah ce shi ma wa kansa. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda yayi godiya, Allah ce yayi godiya ne ma kansa. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha, wanda yayi mai kyau wa kansa, wanda ya munana wa kansa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Yau in ka ce ka fasa musuluncin, Allah ya ce wa kanka.
Allahu akbar.
Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsihi, wanda yayi ruwa, Allah ya ce wa kansa yi wa ruwa. Duk abin da Allah zai yi alaka da kai, ko ce maka yayi bari, sai ce in ka bari wa kanka.
Idan ya ce ka yi, in ka yi, sai ya ce ka yi wa kanka. Musulunci, Allah ya tsara wannan shari'a mai albarka ne. Allah ya shar'anta mana wannan addini ne saboda rahama da jin kai da tausayi na Allah a kanmu, saboda ya riskar da mu zuwa ga rahamarsa da alkhairansa na duniya da lahira, amma ba don yana da wata buƙata a wajenka. Idan kai haddan Alkur'ani, ka yi wa kanka. In ka ƙi haddan Alkur'ani, ka yi wa kanka. Idan ka gina masallaci, ka yi wa kanka. In ka ƙi ginawa, ka yi wa kanka. Ashar, idan ka yi ashar, ka yi wa kanka. Idan ka yi tasbihi, ka yi wa kanka. Wannan addini da Allah ya shar'anta mana, muka kuma fahimci rahamar Allah ta sa Allah ya shar'anta mana wannan addini, to Allah kuma sai ya yi kira cewa wannan addinin mu yi mishi hidima, mu yaɗa shi domin alkhairin ya riski waɗanda bai riske su ba. Yana daga cikin abun da da yawa cikin al'ummar musulmai ba su riske shi ba wajen fahimta. Ka yi addini daban, ka yi hidima wa addini daban. Waɗannan salloli da kake yi guda biyar, azuminka, karatun Alkur'ani, ƙiyamun lailinka, wannan duk wa kanka kake yi wa. To Allah yana so ya ga shi kuma addinin me kake mishi.
Allahu Akbar.
Shi addinin me kake mishi? Da yawa idan ka ga wata alfarma da Allah ya yi, daraja da ya ɗaga, yarda da ya yi, za ka samu Allah na ba da wannan lasisin ne akan hidima wa addinin Allah. Saboda haka ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi duk abin da ka yi na neman kusanci, to shi kuma addinin musuluncin Allah yana so ya ga shi kuma addinin me kake yi. Ai wannan Alkur'ani da muke karantawa, wannan sallah da muke yi, duka ba a garin nan aka saukar da su ba.
Na'am.
Wasu ne suka yi dakon abin suka zo da shi nan. To abin da Allah ke so kai kuma ya ga me kake yi na irin wannan aikin na haɓakan addinin, ci gaban addinin, ko matsawan addinin zuwa ga wani wajen da bai kai ba. Shi yasa da yawa idan ka kalli sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kere ma kowa ne saboda hidimar da suka yi wa addini, ba wai saboda sallolinsu ba ne,
Na'am.
ba saboda azumin da suka yi ba ne. Wannan hidima da suka yi wa addini, suka ɗauke shi a kafaɗansu, suka mai aiki, wannan ya ɗaga darajarsu, ya fifita su akan kowa a cikin talikai. Saidina Abubakar ba ya kere kowa ba ne saboda ya fi kowa kiyamun laili, ya kere kowa ne saboda hidimar da ya yi wa addini ta kere na kowa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Almuhajirun, al'ansar, darajar da suka samu, matsayin da suka samu, gabata da suka yi wajen samun yardan Allah, sun samu ne saboda hidiman da suka yi wa addinin Allah. To wannan addini da muka ce Allah ya shar'anta mana domin riskar da rahamarsa ga bayi, to Allah ya yi kira ka tashi ka yi aiki domin ci gaban wannan addinin da kuma hidimta wa addini. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha yansurkum, idan kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ma'ana in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku.
Allahu Akbar.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zan mataimaka Allah, ma'ana mataimaka addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan na Maryama ya ce Ga hawariyawa, su ne manyan makusantan almajiransa. Man ansari ilallah, ya ce musu, wa zai taimake ni zuwa ga Allah? Ma'ana, wa zai taimake ni wajen yada addinin Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu za mu taimaka a yada addinin Allah da mu. To mu ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kuma ku zam mataimaka addinin Allah kamar yadda hawariyawa suka taimaki addinin Allah tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Jama'a, muna fahimta? Ka tashi ka yi hidima wa addini, shi ne mafi tsadar abun da za ka samu kanka na alkhairi a cikin rayuwa. Shi ne mafi girman abun da za ka samu yardar Allah da shi, shi ne hidimta ma addinin Allah. Babu wani hidima da za ka yi a rayuwa. Ka san wani yana zaune a cikin al'umma ko a cikin estate ɗinsu da sauransu, shi dai lokacin sallah ya zo ya sallan sai wuce ya tafi abinsa. Sallah ta yi, Allah kuma ya saka da alkhairi, amma za ka bar baya da ƙura. Za ka bar baya da ƙura. Wallahi ba wani aiki mafi alkhairi da za ka samu kanka a ciki ka dace a wajen Allah kamar ka samu hannunka wajen hidimtawa addinin Allah. Matsayi na rayuwar duniya ana aiki da shi ne a rayuwar duniya, amma ba a aiki da shi a addini. Addini musabaka Allah ya ce ai sabiku. Saboda haka wanda ya fi kowa kuɗi a gari ya zama ladan, wannan normal ne a musulunci. Ya zama mai sharan masallaci normal ne a musulunci. Idan an je ofis kuma sai ya zauna a kujerarsa. Amma in an zo ana neman lahira, ana hidima wa addini, to nan babu wata kujerar da zai zauna a kanta a ce wannan ya bar wani gibi da wani zai shige gabansa. Saboda haka wannan addini, mu tashi mu yi hidima wa addinin musulunci. Ka sani, ka yarda, ka gamsar da kanka, addinin nan ko ka yi mishi hidima ko baka mishi hidima ba, ana mishi hidima, kuma za a ci gaba da mishi hidima. Samun kanka a cikin waɗanda suke hidimta ma addini ba ƙaramin rabo ba ne da Allah ke rabautar da wadda ya zaɓe shi, ya zaɓa daga cikin bayi da hidimta ma addinin Allah. Ko manzannin Allah, ai darajarsu ba ɗaya ba ce. Shi yasa Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce waɗannan manzanni nawa mun fifita sashin su akan sashi. Haka annabawa, walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Allah ce su ma annabawa mun fifita sashi akan sashi. Haka in ka dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga darajar wani sahabin tana sama da wani sahabin, darajar waɗansu sahabban yana sama da waɗansu sahabban. Inda za ka bibiyi asali me ke fifita wannan sashi akan sashi, za ka samu gwargwadon hidima da addini da ɗawainiyar addini da shi manzon yayi. Yanzu a cikin manzannin Allah akwai ulul azmi minar rusul, su biyar. Akwai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa. To ka je ka bibiyi Alƙur'ani da sunna, sai ka ga hidimta ma addini da suka yi ya ɗara hidimta ma addini da sauran manzanni suka yi. Wato ko da tsakanin manzanni ne, gwargwadon yadda zaƙewarka take wajen hidimta ma addini, to sai ka samu gwargwadon darajar da Allah ke baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce kowane annabi, kowane manzo ana aiko shi ne zuwa ga mutanensa keɓe. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka turo shi ga duniya baki ɗaya.
Allahu akbar.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Saboda haka sai ya zama shine khairu khalqillah, sayyidul mursalin. Da kansa ya ce ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamah. Ka duba Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wa'azi kawai, wa'azi, da'awa, da'awa, sai da ya shekara 950 yana yi. Wannan 950 ɗin babban da shekarun rayuwarsa, sai da ya shekara 40 aka rantsar da shi a matsayin manzo. Kuma ba wa'azi ne da ake yi sati-sati ko ƙarshen wata-wata ko ƙarshen wata uku-uku ba. Kana rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara, laylan wa nahara, shekara 950. Ka duba Annabi Ibrahim, irin dagar da yayi. Ka duba Annabi Musa. Shi Annabi Musa, in ka dubi salo na Alkur'ani ma, za ka ga Allah ma tausayin Annabi Musa yake ji. Ya buga da su Fir'auna da su Hamana da su Ƙaruna. Ana gama layin su Fir'auna sai ga su Samiri sun taso. E, wani gogaggen ɗan duniya ne ya zo ya fitine su. Ana gama wannan shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku zama irin waɗanda suka cutar da Annabi Musa, kar ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya taɓa gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bakar magana. Annabi sai ya ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabar. Yace Allah ya ji kan Annabi Musa, an cutar da shi sama da wannan abin da aka minin, yayi haƙuri. Ka duba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi matakin ƙarshe na halakar da shi da za a yi ne Allah ya ɗage shi. To ka duba dukkan manzannin irin ayyukan da suka yi, to haka gwargwadon hidimta ma addini da za ka yi, to kuma gwargwadon matsayi da daraja da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ɗungurungum ka samu yardan Allah. Abu na uku shine manufar shi addini. Manufar musulunci shine kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Manufar musulunci, abinda musulunci ke nufi shine kaɗaita Allah da bauta. Wannan shine asali, shine lamban farko. Duk wani abu a musulunci yana bin bayan kaɗaita Allah da bauta. Ma'anar musulunci la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shi yasa idan mutum zai karɓi kalma sai a laƙana mishi ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na kuma shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Wannan shine musulunci. Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wannan shine musulunci. Shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah shine musulunci. Duk lokacin da wannan bai tabbata ba, wannan bai samu ba, ba a ci nasara akan wannan ba, to ba a samu musulunci. Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. La ilaha, ba wani abin bauta da gaskiya wadda ya cancanta a bauta mishi illallah, sai Allah. Wannan shine abu na farko.
Da ake so kowane musulmi ya fahimta, ya ƙudurce, ya furta, ya gina rayuwarsa da addininsa a kai. Amma da yawa Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Waɗansu sun furta kalmar la ilaha illallah, amma kuma sun je suna bautan waɗansu ababa koma bayan Allah. Addinin Musulunci turbarsa, tushensa, ginshiƙinsa shine kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, ba abokin tarayya. Daga lokacin da aka samu tarayya ma Allah a cikin bautarka, a cikin ƙudurinka, a cikin aikinka, wannan tarayyar ta warware la ilaha illallah. Shi yasa Musulunci yadda akwai ƙofan shiga, to haka kuma akwai ƙofan fita.
Na'am.
Shi yasa zaka jalanta innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru.
Na'am. Allahu akbar.
Mutum zai zo ya shiga ya kuma fita, ya kuma shiga, in ya gyara kuma ya fita. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci da imani. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Jama'a, wannan shine musulunci. Shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, shine musulunci. Waɗannan abubuwa guda biyu, kar ka bar ƙafarka ta yi rawa a kansu. Kar kuma kana furtawa da bakinka amma aikinka yana warware shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne manzon Allah, shi kaɗai ne annabin al'ummar. Duk riƙan malami, duk girman malami bai isa ya zama annabi ba. Shi yasa ake ce mishi ma'aiki, Rasulullah da Hausa, ɗan aiken Allah. Allah ya aiko shi. To in dai musulunci ne, dole ya zam daga wajen ɗan aiken ka karɓa.
Allahu akbar.
Ba wani wanda ya isa ya fito da shari'a daga aljihunsa ya baka. Ɗan aiken guda ɗaya ne, ɗan aiken guda ɗaya ne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya ba ma aiken, ya ce ka kai ma al'ummar. Saboda haka dole in dai musuluncin ne, ya zama saƙon ya zo ne daga wajen ɗan aiken. Ba zai yiwu ya zo ta wata hanya ba. Shi yasa ake ce mishi ma'aiki. Cewa ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ma'ana kana tabbatar da cewa ka shaida ɗan aiken Allah ne. To ɗan aiken ɗaya ne, ba guda biyu ba ne. Saboda haka babu dama a zo a ce maka ga saƙon da ɗan aiken ya zo da shi, kai kuma ka ce ga abin da malaminka ya faɗa, domin malaminka ba ɗan aike ba ne.
Na'am.
Idan ijtihadi ne aka samu kuskure, a yi mishi addu'a, a nema mishi gafara, a ɗauki wadda Annabi ya zo da shi.
Na'am.
Idan mutum ya samu matsala, ya samu matsala jama'a a cikin bautas. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Mu'az, ya ce mishi, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi alallah? Ya ce, Mu'az, ka san hakkin Allah akan bayi, kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani hakki da suka cancanta akan Allah, amma Allah kan ɗauki hakki ya ba su, sai ya ce idan kun yi kaza, na sa ma kaina dan muku kaza. Sai ya ce a Allah da manzonsa su ne mafiya sani.
Sai ce haqqullahi alal ibad, hakkin Allah akan bayi, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kar su yi tarayya wa Allah da komai. Wato idan baka fahimci wannan ba, tsakani da Allah akwai tangarɗa mai girma. Shi tarayya ma Allah a wajen bauta, tarayya ma Allah a wajen bauta, Allah fir ya ƙi ya ce ba zai yafi ba. In dai mutum har ya mai tarayya, wato ka duba duk rigimar da za ka taɓa a musulunci zai zo maka da sauƙi, domin duk laifin da za ka yi ko mutuwa ka yi a kan laifin baka tuba ba, ka je gaban Allah, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ya ce in ya ga dama ya yafe, in ya ga dama ya azabtar da wanda ya yi laifin gwargwadon laifinsa. Amma in mutum ya mutu yana ma Allah tarayya, Allah ya ce ba zai yafe. Allah ya ce ba zai yafe ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafara, baya yafiya ma wadda ya mutu yana tarayya da shi da komai, amma yana yafiya ga abun da bai kai shirka ba, ya ce ga wanda ya ga dama. A wata aya Allah ya ce innahu man yushrik billahi, duk wanda ya yi shirka wa Allah, sai Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai aljanna. Yadda Allah ya haramta maka shan giya ko zina, haka ya haramta ma kansa ya sanya mai mishi tarayya a cikin aljanna. Innahu man yushrik billahi, yadda al'amarin yake, duk wanda ya yi tarayya ma Allah, ya mutu yana shirka ma Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya ce hakika Allah ya haramta mishi aljanna, wa ma'awahu nar, makomansa wuta, wa ma lizzalimin min ansar, kuma azzalumai masu tarayya ma Allah ba su da mataimaki da zai iya tsayawa ya taimake su ranar da Allah zai azabtar da su. Kuma yana daga cikin abin da za ka gane girman shirka da hatsarinsa, yadda Allah ya shigo da manyan manzanninsa ya musu togaciya akan shirka. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Duk wani manzo zaka ji sunansa ya fito a cikin. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta. Duka gayyan nan Allah ya ce walau ashraku, Allah ya ce wallahi inda za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malu, da duk aikin da suka yi ya ɓaci. Wato ka tsaya, yana daga cikin ayar da take ban tsoro wallahi akan al'amarin shirka. Yanzu muka ce Annabi Nuhu fa, Annabi Nuhu, Kusan shekara 1000 yayi yana da'awa. Allah ya ce wallahi inda ya yi shirka da da'awar ta tafi babu riba. Ka duba Annabi Ibrahim, ka duba Annabi Musa, shi ma sunansa ya fito a ciki. Ka duba dukkan waɗannan manzanni. To idan waɗannan annabawa Allah zai ce in sun yi shirka duk aikin da suka yi ya ɓaci, kai ka yi shirka aikin kai saura? Ya kuma ce wa mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam, walaƙad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika. Yace mun yi wahayi gare ka, mun yi wahayi ma dukkan annabawa da manzannin da suka zo kafin ka. La in asharakta, Allah ya ce mishi har in kai shirka, la yahbatanna amaluka, aikinka zai ɓaci. Ka duba aiki irin na manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ai duka waɗannan manzanni Allah ya san ba za su yi shirka da shi ba, to amma ya yi rantsuwa inda sun yi da aikin ya ɓaci. Yanzu kai ba za ka shafa ma kanka ruwa ba? Saboda ka abin da Allah ke buƙata a gunmu, faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. To harkan shirka shi yasa na daga cikin abin banƙayi da Alƙur'ani. Ka bi duk inda Allah ya zo riƙan wani abu koma bayan Allah, sai ka ji Allah yana min dunillahi ko min dunihi. Kawai abun da za a riƙen ina ba Allah ba ne, to ko menene wannan abun Allah sai ce tarayya ne ma Allah. Nasara ai Almasihu Annabi Isa alaihi salatu wasalam suka riƙe, amma Allah ce sun yi kafirci, sun yi shirka, makomar su wuta. Yahudu Uzairu suka riƙe, mushrikan Larabawa mala'iku suka riƙe. In dai abun da za a riƙen a bauta mishi ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, to musulunci bai kallon mai ka riƙe. Annabi ne ka riƙe, mala'ika ne ka riƙe, wani salihin bawa ka riƙe, a'a wani gunki ka riƙe, a'a wani itace ka riƙe, in dai ba Allah ba ne. Shi yasa duk inda Allah sai ya zo sai ya ce kawai min dunillahi, koma bayan Allah. Ina dai abun ba Allah ba ne, eh kawai ba a riƙe shi a bauta mishi, ba a riƙe shi a bauta mishi. Matsalul ladina takazu min dunillahi awliya. Allah ya ce misalin waɗanda suka riƙe waɗansu waliyai majibanta masoya koma bayan Allah. Allah ce ka matsalil ankabuti takazat baita. Allah ce misalin su kamar gizo-gizo ne ya saka gidansa. Sai Allah ya ce wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut. Mafi raunin gida, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Sai ya ce laukanu ya alama. Duk wanda za ka riƙe koma bayan Allah, Allah ya ce abin da ka riƙe kamar gidan gizo-gizo ne. Shi gizo-gizo idan ya saka gidansa, gidan baya hana ruwa ya shiga gidan, kuma baya hana in yana cikin gidan a gan shi a cikin gidan. Duk abin da ake gida don shi, shi gidansa baya amfanar da shi. Allah ce duk abin da ka riƙe koma bayan Allah, Allah ce wallahi kamar gidan gizo-gizo ne. A wani ku ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allahu akbar. Allah ya ce duk abin da kuke kira koma bayan Allah, abin da za ku roƙa, abin da za ku bautawa, domin galibi ai mutane suna juyar da bautarsu ga wani Allah ne saboda wani abu da suke buƙata na rufin asirin rayuwa, na rufin asirin rayuwa. To sai Allah ya ce duk wanda za ka kira ko ka roƙan, ma yamlikuna min qitmir. Qitmir akwai wata farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino a cikin dabino. Saboda ka in ka ɓare dabino za ka ga ledar ta rufe ƙwallon dabinon, ba dabinon ba, wannan ledar. Allah ya ce duk duniya ba wanda yake da mallakata. Allah ya ce kuma ba wanda zai iya baka, ba wanda zai iya mallaka. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
Allah ce idan kun roƙe su ba za su ji roƙon ba, walau sami'u, kuma ko sun ji, mastajabu lakum. Allah ce ba za su iya amsa muku su biya muku buƙata ba. Allah sai ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir. Ba wanda zai baka labari kamar masanin labarin. Allah ce kuma ni na baka labari. Kuma yana daga cikin abin da za ka gamsar da kanka cewa Allah kaɗai ke gudanar da rayuwa shine yadda rayuwarmu take gudana. Yadda rayuwarmu take gudana. Idan akwai buƙatar tasirin wani Allah, ai da rayuwar ba haka za ta kasance. 'Yan takara ne za su fito guda biyu, a yi zaɓe, a buga, a fafata, a kai a kawo. To sai a ce wannan yana da malaman da suke mishi aiki. To malaman me yasa suka bar wannan din ya fito har yake wahalar da mai gidanku? Haka ne. Inda malaman suna aiki, inda malaman suna aiki, ai duk wanda ya fito kawai shikenan sai ya makance, sai ya zama kai kadai za ka yi takaranka. Wallahi duk ƙarya ne. Na rantse da Allah, wannan rayuwar mun banda Allah wallahi ba wanda yake gudanar da ita. Ba wanda yake gudanar da ita wallahi in ba Allah ba. Ba wanda yake da hannu a kanta wallahi in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba. Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishe ka ba. Wa yukawwifunaka billazina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da abubuwan da ba Allah ba. Allah ya ce ni kadai na ishe ka. Idan ka kalli rayuwar da yadda rayuwar take gudana kawai, wallahi ka san banda Allah wallahi ba wanda yake da hannu a cikin rayuwa. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da waje yayi waje, shi ma mutanensa suka ɗauki matakin kashe shi. Kazzabat qablahum qaumu nuhin, Allah ya ce fa kazzabu abadana wa qalu majnunun wasdujir. Suka zagi annabi Nuhu, suka ce mai mahaukaci, kuma suka yi barazana, suka ce za mu ga bayanka. Fada a rabbahu, sai kirayi Allah, anni maglubun fantasir. Yace Allah an mun yawa, an yi galaba a kaina, Allah ka kawo mun ɗauki. To yanzu in wani ne ya shiga matsalan sai ya ce zai kira annabi Nuhu. Jama'a kun fahimta? To in annabi Nuhu zai shiga matsala bai warware matsalar ba, shi ma na neman ɗauki a gun Allah. Akwai wani malamin da ya isa in ka shiga matsala shi ka kira shi? Wallahi babu shi. To akan waɗannan bukatu na rayuwar duniya, waɗansu akan siyasar su sun shiga harkokin tsafe-tsafe, an shiga ƙungiyoyi na tsafe-tsafe. Waɗansu akan kujerun ofis ɗinsu sun shiga harkoki na tsafe-tsafe. Da yawa fa mutanen mun gaji mutum ya ce maka yana da malami, ba kuma ba malami ne da yake bashi fatawa ba, malami ne da yake mai tsafe-tsafe. Waɗansu matan akan mallakan mazajensu ko akan kishiyoyinsu sun shiga harkan tsafe-tsafe. Waɗansu akan neman ilimin karatun boko sun shiga harkokin tsafe-tsafe. Haka dai duk wadda ya shiga cikin waɗannan ababa ya shiga cikin abin da Allah ya ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah shi ke gudanar da komai. Babu wani wadda ya cancanta da a kaɗaita shi da bauta in ba Allah ba. Kuma dukkan nau'uka na bauta, tawakkali bauta ne, yana daga cikin rauni da da yawa suka samu cikin musulmai. Ita ibada da ake cewa Allah kaɗai ake bautawa, ibada akwai ibadar da da gaba ake yin ta, kamar sallah, irin su aikin haji, irin su umra da sauransu, duka da jiki ake yi. Akwai ibadar da da harshe ake yi, irin tasbihi, irin karatun alkur'ani da sauran duka nau'ukan askar. Akwai ibada da da zuciya ake yin ta, imani ba da zuciya ake yi ba.
Tawakkali, fatanka, tsammaninka, tsoronka, duka waɗannan nau'uka ne na ibada, juyar da su ake ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka wadda ya juyar da wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah, to ya yi ma Allah tarayya. Idan ya tuba ya gyara, ya tsira. In ya mutu akan haka, ya mutu a sararre, bayi da rabo ranar alkiyama. Saboda ka sani, abu na farko da muka yi bayani, musulunci rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahama ne Allah ya riskar da shi gare mu. Abu na biyu, mafi tsadar hidima da za ka yi a rayuwarka shine ka yi hidima wa addinin nan. Na'am, ka yi hidima wa addinin nan. Abu na uku, manufar addinin kuma shine kaɗaita Allah da bauta. Sosai wannan ya tabbata tukunna a tafi kan azuminka, a tafi kan karatun alkur'aninka, a tafi kan biyayya wa iyaye, a tafi kan sadakokinka. Idan hakkin Allah bai fita ba, to komai ma bai fita ba. Idan hakkin Allah bai fita ba, komai ma bai fita ba. Shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Karka mai tarayya da kowa a cikin manzanci. Karka mai tarayya da kowa a cikin manzancinsa. Shine annabinmu, shine manzonmu, shine annabin ƙarshe, shine jagoran al'umman, shine wadda Allah ya aiko ya shiryas da al'umma. Idan mutum ya tsayu akan haka, to cikin taimakon Allah ya tsayu akan turba na asali, kuma tafiya ta yi kyau, kuma insha Allahu sakamako zai yi kyau. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin, amin.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara yi wa rayuwa albarka.
Amin, tare da
Na tabbata kowa ya ji cewa likitan zuciya ya gwamna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yi wa malam ya ƙara nasara. Kafin ta'aliki, dama ko wata tsaraba da muka shirya saboda godiya da yabo ga malam. Akwai Malam Ibrahim, ina ta ganin sa ta nan gurin, a wanda kasida ce, ɗan baituka ne. Sannan sai akwai malamin mu ɗaya daga cikin manyan malaman na FCT, Malam Tamim, wanda shi ne deputy imam na Malam Tajuddin, chairman na FCT Imams, ya zarce mu zai ɗan ƙaramin ta'aliki, amma kafin nan ina shi.
إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina tabbatar da jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin baiwarsa da ya mana a matsayin al'ummar Najeriya ya ba mu malamai irin su Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum. Allah maɗaukin sarki ya kara masa imani da ilimi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da shi da mu baki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Na tabbata duk wanda ya halarci wannan zama yana da manya-manyan tsarabobi da zai kai ma iyalinsa da abokansa da kuma duk waɗanda yake alaƙa da su. To kada mu haramta musu albarkan da muka samu a sanadiyar halartar mu wannan majalisi. Ba malami irin Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ne ake mata aliki ba, saboda bayaninsa gamsasshe ne kuma kalmomi dalla-dalla. A matsayina na Wanda ya karanci aikin jarida, ina ganin a lokacin da yake gabatar da jawabinsa ba zan samu wahala ba na rubuta maganganunsa ɗaya bayan ɗaya ba tare da na tsallake wata magana ba, saboda yin abun dalla-dalla, kalma bayan kalma, baya haɗa wata kalma wadda za ka ce baka ji ta ba, balle ka ce baka fahimce ta ba. Kaji kowa ya gane yanzu haka. To in an gane, me ya rage? Eh? In an gane, me ya rage? Aiki ya rage. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da ya gaya mana. Laccansa ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Na farko, ni'ima da baiwa da Allah maɗaukin sarki ya yi mana na wannan addini na Musulunci da zaɓi da ya ba mu addinin. Wannan ni'imar, wallahi duk wanda ya wayi gari yana musulmi, to ya taima Allah godiya mara iyaka. Allah ya ɗora shi akan hanyar samun rahama, sai dai idan ya ƙiya. Allah maɗaukin sarki ya sa muna daga cikin waɗanda za su samu rahamansa. To da duk ɗaukakar da mutum zai samu, kamar yadda ya bayyana mana, annabawa waɗanda suka fi kowa shan wahala, Allah maɗaukin sarki ya ba su ɗaukaka ta musamman, ya sanya suka zama waɗanda ake ce ma ulul azmi, saboda mai taimakon da suka yi ma addinin Musulunci. Ya ambaci sahabbai. Banda haka, ɓangare na biyu sai ambaci abin da zai rusa ga baki ɗaya duk wani taimako da gudunmawa da kai na addinin Allah ɗin. Kenan dole mu yi taka tsantsan. Duk abin da mutum ya ƙoƙari ya ga cewa Allah ya bashi dama ya yi, to ya ƙoƙari ya kare wannan abin domin ya samu tabbataccen ladansa ta hanyar nisantar me? Ta hanyar nisantar me? Shirka. Ta hanyar nisantar shirka. To abin da kawai zan ce shine danganta wannan lacca tasa a aikace, danganta laccan da ya gabatar a aikace, ma'ana taimakon addinin Musulunci. Kowa ya dubi gabansa da bayansa, samansa da ƙasansa. Ban gana duba sama ba. Yawwa, da hagu, dama, me aka gani? Masallaci kammalalle ko kuma masallaci wanda ana kan aikinsa? To wannan lakcan tana da buƙata ɗabbaka ta a wannan masallacin. Wannan aikin da ke gudana ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne ake buƙata. Da za ka samu masana aikin gini waɗanda ake ce ma quantity surveyor, a ce ya kawo adadin kuɗin da zai kammala wannan aikin, in ka ji miliyoyin, to sai dai Allah. Kuma a cikin ikon Allah muna da 'yan uwan da kawai yanzu yanzu nan zai iya rubuta cek ya ce ya ba da kuɗin da za a ƙarasa wannan aikin gabaki ɗaya. Banda su, akwai waɗanda yake za su iya ɗaukan wani ɓangare na wannan aikin wanda taimakon addinin Allah ne. Mun ji kuma irin falala da ɗaukakar da Allah maɗaukin sarki yake ma wanda ya taimaki addininsa da ayoyi da hadisai da misalai da abubuwa na aikace. To Allah maɗaukin sarki ya sanya mu ga wato tasirin wannan lakcan a aikace a wannan masallacin da sauran wurare na taimakon addinin Allah. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ayyukansa. Allah kai shi gida lafiya. Allah amfani zuriya, ya ji kan mahaifa, ya ƙara masa ilimi da aiki da shi da tsoron Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsiratar da mu gabaki ɗaya, ya sanya mu aljanna domin rahamarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan miƙa abin magana zuwa wajen malam saboda ya amsa tambayoyi da suke da alaƙa ko wasu tambayoyi ana buƙatar da sai mutane ba su da alaƙa ƙwarai ƙwarai da gaske.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ba tambaya ba ce, cewa yana suna don Allah, Allah ya so da suna. Allah ya kara mana albarka albarka. Wannan ya ce a yi nasiha wa mutanen Abuja saboda waje ne na kazo na zo, su ba ziyartar juna, ba alaƙoƙi na 'yan uwantaka.
So mutane ku ji tsoron Allah. Ku dinga sada zumunci da alaƙoƙi na addini. Wato sau da yawa idan mutum ya samu kansa a irin waɗannan wurare, wani yakan gabatar da rayuwar duniyar ne akan addini. To shi kuma wanda ya fahimci rayuwa da kyau, ya fahimci addininsa, kullum ya zama addininka shine lamba ɗaya. A anguwa ne, a masallaci ne, a wajen aiki ne, a kasuwa ne, makwabci ne, duk wanda aka ɗauki wani lokaci ko ganinsa ne ba a yi ba, akwai buƙatar a binciki ko lafiya. To amma irin tsarin ku a nan kowa ta kansa yake. So dai wannan nasiha ce ga wadda ya ji zai yi abin da ya dace ma kansa, ya zama duk waɗanda ake alaƙa da su akwai kuma alaƙoƙi na zumunci da 'yan uwantaka irin na addini. Wannan kuma ya ce Allah ya jarabce shi ne da wata irin mata. To, ba sai na faɗi matsalar ba, zan bi ban shawara, shi zai gane shawararsa. Ita rayuwa, tsarin da Allah ya ɗora mu kai shine ba dole a rayuwa, babu shi. Dole dole ka bi Allah, dole ka bi manzan Allah, dole ka yi addini. Amma kaddara ko ɗan da ka haifa ne a duniya ya ce ba zai zauna da kai ba, ya za ka yi? Ya za ka yi da shi? Ɗanka ne ya ce shi ba zai yi rayuwa da kai, ya za ka yi? Shi kenan sai ya kama gabansa. Ya ka ce ka yi iya abin da za ka iya wanda shari'a ta ɗora maka. Amma duk lokacin da aka ce kana tare da wani, rayuwarsa tana shiga cikin hakkokinka kuma yana shiga cikin hakkokin addini, to musamman mace abokiyar zama ko miji abokin zama, so abu na farko bin mataki ake na gyara da nasiha. Idan ba a samu nasara ba, to sai a shigo da manya ciki, a zauna a tattauna, a dubi ta inda matsala take, a ɗauki mataki. Idan ba ta gyara ba ko shi bai gyara ba, to sai ka nema wa kanka mafita. Domin tana daga cikin waɗanda Allah zai maka tambaya akan ta ranar alkiyama. Tana daga cikin waɗanda hakkokinta ya fi nauyi a kanka a rayuwa, nauyi a gaba ga Allah ranar alkiyama. So dole ka zauna da mace da za ta yi biyayya wa Allah, ta yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai kuma ka ji daɗin zamantakewa da ita. Abubuwa kuma na yau da gobe a yi haƙuri da su. Allah ya sa mu dace. To ɓangaren mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyar ku albarka, Allah ya sa ku yan aljanna ne. Shi kenan ko?
Sai wannan ta ƙarshe.
To wannan albarka kawai na gaji.
To shi ke. A wayan suka rubuto duka suka ji wasu ba su yi an karanta wasu yawa. Malam akwai da ka gan shi ka san aka ce ƙoƙari aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi. Ba za mu manta ba da Alhaji Abdulrahman, shine Hamzatul Wasl. In ka san abin da ake cewa Hamzatul Wasl, to shine kai har da kafin gabaki ɗaya. Allah saka masa da alkhairi wajen tabbatar da wannan muhadara ta kasance. Dukkan waɗanda suka taimaka mana, yan midiya, ba za mu manta da ku ba. Allah muku albarka. Cikin ƙasa da 48 hours aka shirya wannan abin baki ɗaya. Kuma kun yaɗa shi, an yaɗa shi, ya je inda yanzu haka yana kan tafiya. Allah saka muku da alkhairi. Yan kwamiti waɗanda suka taimaka mana da waɗanda suka tsaya da waɗanda aka yi ta ƙoƙari, wuta ba ta gifta ba, babu abin da ya dakaci da wannan har aka ce an komai ya tafi.
Sauti ma ya tsaya daidai.
Sauti ma ya tsaya. Akwai profesan sauti, Malam Musa, sauti shi ma ya tsaya. Allah saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sa mu yi sa jariya. Dukkan kowa da ya bar inda yake, akwai wanda tun ƙarfe 11 a rana yana nan. Tun 11 yana nan, yake yana so ya gama.
Mun sha kawo malamai, ban taɓa amsa wayoyi ba saboda ina ne malam zai karatu. Har aka bar an kira ni a Nijar, na malam da Allah in an gama tura mana karatun malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ikhlasi da Allah ya ƙara mana ikhlasi da Allah ya ƙara mana rifa daraja da ɗaukaka. Yan uwa, mu dage mu yi aiki haka za ifal yadda ake yi. Duk bayanan nan da ya yi mana yana sinking a ƙwaƙwalwa. Don Allah mu riƙe mai aiki. Waɗannan matasa kaɗai da suke cikin masallacin nan, jama'a, in muka tsaya da mu kaɗai zai iya gyara Najeriya. Ka ji wannan da kyau. Da mu kaɗai, a cikin akwai engineers, a cikin mu akwai, ƙila akwai gwamna nan, ƙila a cikin mu akwai director, akwai council, ƙila akwai babban malami, ƙila akwai matar director, ƙila akwai matar gwamna, ƙila akwai wanda za ta haifi gwamna, duka a cikin. Amma kowa ya gyara. Dan Allah kowanne mai gyara. Ana addu'a, ana addu'a, mu fara yi wa kanmu addu'ar mu gyara aiki. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin. Addu'ar kadai ba za ta canja ba har sai mun ana aiki. Nan ne matsalar take. Allah ya ba mu ikon gyara. Mun ci lokacin malam, Allah ya saka wa da alkhairi. Kowa yadda ya zo nan lafiya, Allah bai shi da lafiya. Kowanne da ya zo gwargwadon ba abin da ya kawo ka sai an san Allah da manzansa. Allah da imani, Allah ƙara mana imani. Subhanallahi wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.